Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. To idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifiyar Zayyad ta masa mummunar huɗuba ta yadda ta sa wa zuciyarsa tsanar Zakiya, inda muka ji yana ta musguna mata gami da takura mata, inda muka ji ma yana ƙoƙarin mai da ita da ƙiƙiyar dole. A shirin yau kuma za mu ji yadda za ta kaya a cikin Babban Gida. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. An yi jarabawa, abin da ya bawa kowa mamaki, har shi malamin nasu, duk abin da aka tambaye ta a jarabawa ba shi take ba da amsa ba, don haka ta zo ta ƙarshe ajin su, ita ce last position. Zayyad ihu ya shiga mata yana murna har da tsalle. Kun ji fa mugu mai sauraro, ko da yake yaro ne kuma ziga shi akai. Tabbas mahaifinta sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba, nan fa aka shiga mata roƙon Allah, amma ina, abu sake taɓarɓarewa yake yi. Hakanan na ta shiga koya mata karatu da kanta, ta gano mugunta ake yi wa 'yar tata, domin ƙiri-ƙiri za ta rubuta mata ka sai ta ce da ita ma, don haka na ta rubuta mata sai ta ce mata ai ɓaci. Nan fa ta fara koya mata darasussukanta tun daga na farko har na ƙarshe. Ta sa aka yi mata repeating, wato aka maimaita mata aji, aka mayar da ita primary 1. Ko Zayyad ya kiranta lesson sai ta ce ya batta kawai za ta koya mata ita da kanta. Surutu a cikin Babban Gida, amma nan na taburus da kowa ta ci gaba da koyar da 'yarta har ta mayar mata da kwakwalwarta tamkar da wacce aka santa da ita. Abban Mahmud kuwa ya dubi ɗiyarsa Zakiyar da cewa, "Kiya, kira yayanki Mahmud ki ce ya zo yanzu." Ta san sarai baya son hayaniya, don haka ta shiga ƙwanƙwasa ƙofarsa a hankali, ya fito fuskarsa a haɗe da cewa, "Ke rubbish, ya aka yi ni menene?" "Dama Abba ne ya ce ka zo," ta faɗa a tsorace. "Ki ce ga nan zuwa." Ita kuwa jin cewa bai ce ta tafi ba ya sa ta bi shi cikin falon. Kallon da ya mata ne ya sa ta tafi a gigice. Karaf ta bige, ai kuwa ta fasa goshinta, jini sosai ya wanke fuskarta. Ko gizau bai yi ba sai ma murmushin mugunta da ya mata tare da cewa, "Yawa, maganin mai ƙiriniya kenan." Da kuka ta isa falon nasu, ya biyo bayanta. Faduwa ta ina ban ɗaki sai kukanta na ji. Nan na kallonsa kawai ta yi, saboda har ga Allah ta fara gajiya da muguntar da yake wa ɗiyar tata. Ya sha ƙona ta da abu mai zafi a hannu, ya sha ba ta yaji ta sha. Akwai lokacin da ya taɓa kulle ta a ban ɗakin ɗakinsa, ya wurga mukullin wani waje, aka yi ta neman ta har a gidan rediyon Garanti, inda aka yi sa'a aka same ta. Sai 8 na dare ya fito da ita a ban ɗakin, amma sai cewa yayi ban ɗaki ta shige ta kulle kanta. Kwanan su biya a asibiti. A dabarbarce mahaifiyarta ta tambaye ta, yarinya ta sanar da ita wai kawai dan ya ga tana tsigar fulawa shine ya dungure ta ya kuma kulle ta a banɗaki. To ire-iren hakan sun sha faruwa. Ta san sarai ba kowa ke son ɗiyar tata ba a gidan, musamman Hajara da 'ya'yanta, kullum cikin hantararta da cin zalunta suke, babu sassautawa. Ita kuma kasancewa ta ɗiya ce ta farko a matsayinta na zuri'ar Fulani, bai kamata ta dinga magana ba, bare kuma mahaifinta. A kullum haƙuri yake ba wa Nanna don baya so a ga rashin kyautawarta. Kamar kullum yau ne yake JSS3 graduation ɗinsa, wato dai ranar kammala aji uku. Murna a wajen abban shi Har ba a magana. Shi ya ce yaran gidan gaba ɗaya su shirya su je wajen send up party ɗinsa. An shirya Kiya ta yi kyau sosai cikin riga da wando, gashin ta araba shi gida biyu, dole ne ma ta baka sha'awa. Ko da suka je makarantar aka yi mata rubdugu ana kallanta. Zayyad ya ƙaraso gurin yar set ɗinsu, wato dai yar ajinsu, da cewa, "Wai kewa kike kallo haka?" "Beauty sister ɗinka Zayyad, wannan wallahi har ta fi ka kyau." Ta fi ka kyau, kalmar da yake tunani kenan. Ku duk 'yan gidanku suna da kyau, amma fa wannan nata kyan daban ne, ko dan kai namiji ne? Nata kyan daban ne? Nan ma ya shiga tunanin wannan kalma da wata daga cikin 'yan ajinsu ta faɗa. Bai bar wajen ba sai da ya galla mata wata uwar harara, sannan ya yi tsaki ya bar wajen, ya kuma ba ta sadakar muntsini da sai da ya sa jijiyoyin kanta suka tashi. San bai san nan na kallonsa ba, sai dai ta girgiza kai kawai. Mami Sharifa ce ta ja ta tana rarrashinta. "Shiru babi, me ya same ki?" Ta nuna yayan nata. "La mami, kaya ce ta soke ta ko?" Yana faɗin haka ya bar wajen. Kun ji fa mugu, ya yi hoto da kowa a gurin, amma badda Kiya, bai ma nuna alamar zai yi da ita ba. Sai dai Nanna na lura da shi, ta lura ba ƙaramin tsanaye wa Zakiyar ɗin ba, sai dai hakan san bai dame ta ba, saboda ta san ziga shi ake yi bayan kansa ba ne ba. Ta kuma danne abin aranta. Mahaifiyarsa kuwa daɗi abin yake mata, don murna take sosai akan yadda ɗan nata yake musguna wa Kiya. Wannan kenan. Duniya ina za ki da mu? A harabar gidan kujeru ne birjir, hakan ne ke nuna cewa taro ake yi, taron kuwa ba ƙarami ba. Ko taron me ake yi? Ku biyo ni. Murna ce ake taya MK sakamakon samun damar haye kujerar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye na gwamnatin jiha. A ko'ina ka samu masu taya ka farin ciki da wani abin alkhairi da ya same ka, to fa tilas ne za ka samu mai maka baƙin ciki da hassada. To hakan ce ta kasance ga Dr. Mahmud Keke Zawiya. Duk gidan idan ka gansu za ka san murna suke yayin da zuciyar Hajara da Rabi'a baƙin ciki ne fal a zukatansu don ganin samun ɗaukakar da Allah ya bawa Mahmud ɗin. Ya za ka ga Hajara can a kwance a cikin ɗaki ƙarfe 8 na dare, haka agogo ya nuna, ta kitsa wannan, ta kitsa wancan, tunanin abin da zai sa wannan farin ciki ya dawo baƙin ciki take yi. Kai duniya, ina za ki damu ne? Kana naka, wasu mutanen suna kitsa abin mugunta. Allah shirya, ya shirya zuri'an mu gabaki ɗaya, amin summa amin. Can ta miƙe zaune bayan ta tunano mummuna kuma gurguwar shawarar da ta yi, anya ta aikata ta kuwa? Abin da take tunani kawai kenan. Mai aikinta ta shiga kwalawa kira. Kulwa ce ta shigo a gaggauce, ta rusuna tana cewa, "Hajiya gani, wani aiki nake son saki, kuma za ki samu ɗaukaka idan har kin tsaya kin yi abin da na saka ki daidai. Na san dai kin kwana da sanin cewa yanzu duniya idan baka da kuɗi ba wanda yake ganin kima ka, balantana ma darajar ka. Kin san da haka dai ko?" "Ina sani." "Idan har kika aikata abin da na saka ki daidai, ina mai tabbatar miki da cewa kin gama bauta, daga yau za ki zamo mai yanci a gidan nan. Ina so ki sani ba na son surutu. Duk yadda aka yi kika saki abin nan ya fito, to ina tabbatar miki da sai kin yi nadama irin wacce baki taɓa yi ba a duniya. A yanzu ba sai gobe ba, zan baki yogurt da guba a ciki. Ki je ki ba wannan sakaryar yarinyar Zakiyat. Ba na son ta waye gari da ranta, dan ba ni da wani buri a duniyan nan illa in ga gawarta a ƙasa a sheme. Maza." Hasbunallahu wa ni'mal wakil shine abin da Kulwa ke furtawa a cikin zuciyarta. Nan fa zufa ta shiga karyo mata. Duniya ina zaki da mu? Anya Hajaran nan akwai ɓarɓashin imani a tattar da ita kuwa? Kai, ina shakku ni ma. Wani ɗan gajeren tunani ta yi, don haka ta ɗago ta kalli Hajara, ta ɗan yi murmushin da bai kai zuci ba, inda ta ce da ita, "Kai Hajiya kenan, mai zai hana na aikatawa? Umarni naki, cikawa nawa." Nan Fajar ta yi murmushin samun nasara, ta miƙe ta shige kicin tana faɗin, "Wallahi bakin ciki yanzu na fara so mun taɓa ma kenan, zan hallaka Zakiyar, ke kuwa nan na ke da haihuwa har abada a gidan nan."
Nan ta miƙa Kulwa robar yogurt ɗin, jikinta a saliba tamkar mara laka. Kulwa ta miƙe tana bin bango, tana tunanin baƙin hali irin na wasu mutanen. Ga misali akan Hajara. Na ta iso bakin ƙofar nan na a hankali ta danna ƙararrawa. A daidai lokacin agogo ya nuna ƙarfe 9 na dare. Nan na ce ta buɗe ƙofar da cewa, "A Kulwa, lafiya?" "Lafiyar kenan, mu shiga daga ciki." Cikin ɗakin nan ta kaita, nan Kulwa ta feɗe mata biri har wutsiyarsa. Nan fagumi ya tsatsafo mata. Shin wannan wace irin ƙeyya ce take mata? Hawaye wani nabun wani ke biyo kuncinta. Kulwa kuwa ta ƙara da, "Hajiya, ba ki ga ta zama ba, ya kamata ki san me zaki dan tseratar da rayuwar yarki, amma fa dan Allah kar ki ce mata ni na faɗa miki, dan Allah ki mani rai." Nan na ƙarfin hali ta yi taɗe yawu dan jiƙa busasshen maƙogaranta. "Ni kuwa na san me zan yi in tseratar da rayuwar 'yata, ba ma ke ba, ko ita ba wanda zai san me ta niyyar aikatawa. Zan dai sanar da mahaifinta da nawa iyayen, ya zama dole kam Zakiyar ta yi nesa da gidan nan, dan tunda ta niyyar halaka ta, to fa na san ta kowane hali sai ta bi ta halaka min 'yata. Da haka Kulwa, na gode da abin da kika yi mani." Daga haka ta miƙe ta shige sashin mai gidanta Mahmud. Yana ganin ta ya san ba lafiya saboda ganin hawaye male-male a fuskarta. Nan ya kama hannunta yana faɗin, "A'a Maimunatu, mai ya faru kuma?" Nan ta girgiza kai ta shiga gaya mishi. Shi kan shiga ya shiga wani irin yanayi na tsawon mintuna domin bai iya kataɓus ba. Nan ya ɗaga kai ya dube ta da jajayen idanuwansa da suka kaɗa suka koma jajir. "Nanna, ban san mene wa matar nan ba har ta tsane ni da zuri'ata haka. Don Allah ni dai duk wannan abin ya wuce a wurina. Na yanke shawarar Babi za ta bar gidan nan ta koma Bauchi at all. Mu kuma mu sanar musu da cewa ta mutu, don tun da matar nan ta yi niyyar halaka ta, to fa ko ta ƙarƙashin ƙasa za ta iya bi domin ta halaka min ɗiyata. Don Allah ka duba al'amarin nan, ka duba, domin ba na son rabuwa da ƴata, ina son ƴata. Kar ka manta tsakanin ƴa da uwa fa sai Allah. Na tabbata kai ma ba za ka so a kashe min ƴata ba. Don Allah ka duba lamarin nan mai gida, ka duba. Kaga idan dai ta ji ba ta raye, ina ga za ta ƙyale min ɗiyata hakan nan. Ka taimaka." "Maimunatu, ba kuka zaki ba, wannan ma shawara ce, amma kuma ya zami da gawarta?" Nan ta yi shiru, zuwa can dabara ta faɗo mata. "Ka san me zami? Zuwa kamar 4 na dare mu fita a zuwan ba ta da lafiya, za mu kai ta asibiti. Sai kai waya ka ce ka tafi da ita zuwa National Hospital na Abuja saboda ciwon yayi zafi. Bayan lokaci sai kai waya ka ce ta mutu. Wannan ita ce kawai mafita, amma muna ƙyale ta dole sai sun kashe ta, dole sai sun kashe mun 'yata. Wai kai dan Allah in tambaye ka, me yasa baka auri kanwarta ta ba ne ba?" "Nanna, ba ra'ayina ba ne na auri mata biyu, amma ban taɓa sanin Hajara za ta yi min haka ba. Har abokina fa na sa ya auri Nafisa, shi ma kuma yana da kuɗi, amma ba komai. Duniya ce, wanda bai zo ba ma tana nan tana jiransa." Karfe 4n dare ya sanar da Alhaji ta waya Zakiyar ba ta da lafiya, sun tafi kai ta asibiti. Ƙarfe 8 a Bauchi ta yi musu. Ba abin da nan na ta ɓoye wa mahaifinta, su ma sun goyi bayan shawararta. Yi wa mahaifinsa waya ya ce sun tafi Abuja, ciwon ya yi tsanani. Tabbas hankalin kowa ya tashi. Zayyad har hawaye yana tunanin idan ta mutu mai zai ci da Allah. Gaba ɗaya gidan suna zaune a falon Alhaji, yara da manya, wasu na alhinin da jumamin rashin lafiyar baby, wasu kuwa murna suke da farin ciki. Jabir da Sharifat sun so bin su Mahmud ya ce ba sai sun zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma ga shi za mu koma. Ita kawai suka ji Alhaji ya faɗa, gaba ɗaya kowa ya razana da jin haka. Kulli nafsin za'iqatul maut, Dr. Mahmud ya ce. To shine Alhaji na ce kawai a binne ta anan, tunda wahala ne tahowa da ita nan, kuma akwai abokanai na anan. Ban yarda ba, ka dawo da ita da mahaifiyarta. Wa'azi ya yi ta musu har ya amince, ya ce a binne ta a can ɗin, suna nan suna mata addu'a. Wannan shine asalin zamanta a gidan bayan mutuwarta. Zayyad na gama secondary school, Dr. Mahmud ya tura shi Oxford University da ke England ya karanci irin karatunsa. Haka zalika an yi wa Anisa da Fa'iza aure da wasu daga cikin 'ya'yan Anti Kubra. Yanzu ne suke shirin bikin Zayyad da Zai wanda haɗin mahaifinsu ne. Zayyad ya yi mastering degree ɗinsa akan harkar zane-zane da gine-gine, ya zama cikakken architect. Abubuwan da ya yi wa 'yar ƙanwarsa Ada da irin tsanar da ya mata suka rinka damunsa. Kullum ya tuna yakan yi kuka sosai har ya ji ransa ya ɓaci, ya yi nadama sosai Domin yakan sa hotunanta a gaba ya dinga ƙiyasta girmanta. To fa wannan shine abubuwan da suka faru a shekarun baya da suka wuce akan Kiya, wato dai Zakiyat. Yanzu kuma za mu kunna nutso cikin ainihin labarin mu kamar yadda kuka ji tun da fari. Wannan ke duk ɗaukacin falon kallanta suke, musamman kakanta Mahmud ya yi murmushi da cewa,
Na sani dukkanku kuna cikin ruɗani, to yau zan fallasa muku sirrin da ni kaɗai sai matata da Kulwa mai aiki kaɗai suka sani.
Gaba ɗaya zufa ta karyowa Hajara. Alhaji Mahmud ya dube ta yayi murmushi da faɗin,
Ba na son kuwa wacce ta aikata abin mummunar fahimta, a yi mata uzuri don Allah.
Nan ya ba su labarin abin da ya faru, ba wanda bai kai kallon sakan Hajara ba, wacce ta yi tsuru-tsuru, fuskar ta shakaf da gumi. Cikin tsananin ruɗanin da ta shiga, bakinta na rawa ta fara faɗin, Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba da san raina na aikata ba. Dan Allah ku yi mana afuwa, ku yi mana rai, dan Allah ku yi haƙuri.
Ke da Allah dakata, kin cika mu da surutu, ma kira butulu. Yo ko dan Allah ma kya so zuri'an Mahmud yadda ya ɗau ɗanki tamkar nashi, amma a ce wai ke ba ki da maƙiyi irin Mahmud da zuri'arsa, to wallahi bara ki ji, ba zan zauna da ke ba saboda wannan halayen naki. Nas a'a a'a, haba yaya Awwal, kar ka aikata haka mana. Allah ne ya halatta saki, amma kuma bai san ka dubi irin zuri'ar da ke tsakaninku, ka amince ba wai ta aikata haka bane a bisa san rai. Ka san shaidan yana saka mutane aikata mummunan abubuwa. In dai ta ni ne, wallahi na yafe mata. Na san nan da Zakiya ma za su yafe mata, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yayi umarni idan an bata maka ka nuna, idan kuma aka baka haƙuri to ka haƙura, saboda Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma yana son masu haƙuri da masu haɗiye fushi. Kar ka manta ayanan da take cewa inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka yayi Awwal, kai wa darajar Allah ka bar maganan nan, kar ma daga ta wani nan naki yafi mata.
Na yafe mata, ina roƙon Ubangiji ya yafe mana, ya kiyaye mu faɗawa ruɗin shaiɗan kamar haka. Haka kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa. Hajara ta yi laƙwas, kai ka ce ta yi nadama har da guntun hawayenta. Lallai kam akwai aiki. Alhaji ya gyara murya ya ci gaba da,
Alhamdulillah, ina godiya ga mahaliccinmu da yasa kuka zamo daga cikin 'ya'ya na gari abin alfahari ga iyayensu. Mamu da Nanna, ku sake jurewa, ku yi haƙuri. Tabbas an muku laifi wanda ba duk ɗan adam ne zai iya juriya irin taku ba, amma hakan da kuka yi shine abu mai kyau, saboda kun yi koyi ne da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ki Hajara, kin yi babban kuskure a rayuwarki, babu abin da zan iya ce miki, domin tabbas kin yi abin da ba kowa ne zai iya yi ba sai mara cikakken imani. Kashe ɗan adam da gangan a gurin Ubangiji ba ƙaramin laifi bane ba, domin a bayyane take mutumin da ya kisa da gangan makomarsa ita ce wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Ki tuba ga Allah tsarkakakken tuba. Yanzu ga Zakiya da ranta bata mutu ba, ina za ki kai kunyar su? Eh, tun a nan duniya ma kenan, to ina kuma kunyar lahira ranar da zaki tsaya a gaban mahaliccinki ki ce masa ke ce kika kashe bai wasa kenan. Mutane fa suna kuskure, ki kula fa da kyau. Ita duniyar nan da ke ganin ta ba fa matabbata bace ba, ba kuma komai bane a cikin ta face ruɗani. Kuma kar ki manta, idan fa yau mu ne, gobe fa ba mu bane ba. Kurkuku ce ta mumini, aljannar kafiri. Har ila yau duk fa abin da Ubangiji ya ce kun fa yakun, babu fa abin da ya isa ya ce la takun. Duk matsayinsa, duk kuɗinsa, kuma duk mulkinsa. Ya kamata mu koma ga Allah, mu bar jin zugar da wani shaiɗan, mu bar zugar duk wani shaidani. Kai kuma Awwal, maganar saki babu ita, kar in sake jinta. Ban amince wani daga cikin ƴaƴana ba ki matarsa, saboda saki halak ne, halak ne, amma halak da Ubangiji baya so. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Daga haka taro ya watse, kowa yana mamakin wannan abin al'ajabi. Rayuwa kenan, wata rana fa sai labari. Tabbas Zakiya ta ga gata gurin 'yan uwanta, kowa tarairaya ta yake yi, musamman Yasmin da ko kuda ba ta ƙaunata ga ya hau kan 'yar uwar tata. Ita kuwa Hajara fushi mai gidanta Awwal ya shiga yi da ita, sai da ya wanke ta tattas Da soso da sabulu, sannan yi barci, sannan kuma ya mata gorin abin kunya ne a ce yadda Mahmud da ya ɗauki ɗanta kamar nasa ta yi wa haka. Ta ji kunya sosai kuwa. Da asuba ta yi sallah, ba ta koma ba, duk sun raba dare suna hira da Yasmin. Kayanta ta buɗe, ta ɗauko sportwears ta saka, ta ɗaure gashin kanta. Har ta hanyar fita, Yasmin ta kalle ta da cewa, "Ya, yanzu ba kiya jin bacci ne?" Ta juya tana kallanta da faɗin, "San sport a jini na yake, Yasmin, ba zan iya rabuwa da shi ba. Na riga na saba, in ban yi ba bana jin daɗi." Tana faɗin haka ta ruga da gudu ta yi waje. Yasmin ta bi ta da kallo, ita kanta Kiya na burge ta. To ina ga maza, Allah kam ya tsara halitta a jikin Kiya. Tunda ta dawo daga aikin motsa jiki ta soma aikin bacci, sai 11 daidai ta tashi. Da sauri ta gabatar da sallar walaha, bayan ta yi wanka sannan ta fito falo. Sanye take cikin doguwar riga. Bayan ta gaida Ami, ta juya ta gaida Mami Sharifat, sannan ta zauna don yin breakfast, wato dai karin kumallon safe. A sace mahaifiyarta take kallanta, ganin yadda Kiya ta sake kyau, ta goge ta yi bubul da ita gwanin sha'awa. Tubarakallah, masha Allah. Dariya ta yi ta ce, "Ami, ni fa yake ce ba wata bace ba, naga yana ta satar kallo na." Nan ta ɗora kanta kan cinyar mahaifiyar tata, da sauri ta ture ta da cewa, "A ni dan Allah ɗaga ni, ba na son sangartar banza, ni ba Umma bace ba da yake ta mammatse mata jiki." Mami ta jawo tana faɗin, "To kin ji fakiya, yanzu in ba mu shagwaba ta ba, yanzu wa za mu shagwaba kenan? Ha ba dai Allah mami, ki bar sangarta ta, dan baki ga yadda ta mai da cinyar Umma ba dan shagwaba." Mami Sharifar dariya ta yi da faɗin, "Ni ko goyo ta ce tana so, goya ta zan yi." "Kai, wace katuwar za a goya kuma?" A cewar Yasmin. Ami ta tafi zaren zancen da cewa, "Rabu da su Yasmin, sai su ɗaura himma, idan da rabon kwanta asibiti ne, ai mu 'yan dubiya ne." Nan fakiya ta ɗago kai tana duban Mami inda ta ce, "Mami, jiya dai na ji silar bari na gidan nan yadda aka ce za a kashe ni, amma kuma ba ku ba labarin dalilin da ya sa ba. Me yasa ta tsane ni haka ne? Me na yi mata?" Nan fa Momi ta shiga bayyana mata komai tiryan tiryan. Ita kanta Zakiya ta fara tuno wasu abubuwan da suka faru a wancan lokacin, musamman cin zalin da aka yi mata. Nan fa Mami ta ce, "Bana manta wata rana, wani lokaci da Nanna muna lambu, sai na kalle ta a lokacin ina tsammanin ciki gare ni, ba ko cikin kowa bane ba, sai na Zahara da Zahir. Kai, ni fa Nanna ina ji ciki gare ni, na faɗa ina dubanta ina dariya. La ki ce ashe mun zama ɗaya. Ki sani yanzu bani da buri illa an gana haihu. Rashin baby na damuna, saboda tun zaman da muka yi bata taɓa gaya min kina raye ba. Shi yasa Yasmin ba ta da takamaimai gida, daga gidana sai gidanta." Murna ce ta bayyana akan fuskarta, saboda sai da na ji na fi murna da ta haihu fiye da ni kaina. Haihuwa? Ai ko da haihuwa har abada. Masifa muka ji akan mu. Maganar iya masifa muka ji akan mu. Hajara kenan. Dan ni tuni na saka mata wannan sunan. Juyawar da zan yi, ni kuwa na ce, "In ke yake bada haihuwar ba?" Ban kai ga karasa ba, ban kai ga karasa ba ta amsa ba. Nan ta ja ni muka yi cikin gida tana masifar dan me zan tanka mata. Ni kaina lokuta da dama idan nan ta yi wani abin har haushi take bani saboda haƙurinta yayi yawa. Haka aka dinga cusguna mana duk saboda cikin nan, amma nan na sai ta hana ni magana. Wani lokacin har nake ji tamkar na rufe ta da duka. Haka har ta kai lokacin da na haihu, cikin kudurar Ubangiji sai gashi na santalo yan biyu sun shigo barka. Ni kuwa buɗar bakina na ce da su, "Duk abin da Allah ya yi babu mahalukin da isa ya canza." Amince ta zabgan harara. Nan fa iya masifa ta ce wai na faɗa musu magana. Ranar suna ɗiyar ta ci sunan Hajiya, ake ce mata Zahara, namijin kuwa sunan mahaifina ya ci, ake ce masa Zahir. Abin ikon Ubangiji, daren da aka yi sunan, daren Ami ta fara naƙuda, ana kai ta asibiti, ita ma cikin ƙudurar Ubangiji Allah ya sa ta santalo yan biyunta kyawawa. Kar ki zo ki ga bakin ciki bayyana ƙururu a fuskar su. A ranar suna aka saka musu Zuhair da Zuhaira. Tun daga lokacin yau shekara 8 kenan muke takun saƙa da su. Ga 'ya'ya nan har sun girma, amma ba a daina musu hasada ba. Rayuwa kenan. Kuma an ce hasada ga mai rabo taki ce. Amma fa nan na ne mamaki, duk zuwan da muke Bauchi ba mu taɓa ganin Kiya ba. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku Ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.